Malam Abubakar Giro rahimahullahu ya ce, Malam Saminaka, je ka yi mana bincike, ka rubuto mana wata maƙala da za mu gabatar. Da ni je na rubuto, na tattaro, na kawo. Ana fahimta? Da na kawo, sai an ka samu Malam Abdullahi Mungadi, ƙila yanzu ya manta, yana nan da ranshi. Don me? Don ya zo ya gyara Hausar da na rubuta, saboda ina da gibi da Hausa wajen rubutu. Haka ake yi. Me zai faru? Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarce muna nan wurin, sai aka kawo invitations na aure ma Malam Abubakar Giro. Da an ka kawo wannan invitations, sai malam ya ce, Mungadi, kai ya kamata ka karanta mana invitations. Na ya ce, wallahi ban iya ba. Kuma shine dean na Hausa na nan College of Education, nan Adamu Augie College of Education Argungu. Ba ka iyawa? Ce wallahi ban iyawa. Hausa ta ba? Ya ce wallahi ban san wanda zan karanta shi ba. Na ce, a ga abu da sauƙi, rubutu bai da. Ya ce, to abin da ya sa za ka ga mutum ya zo wajen rubuta shi ne, sai ya rubuta shayin, sai ya yi haka Na, eh?
Rubuta shi. Ko shi ne.
Ko shi ne. Ka gani? Don in za ka rubuta shi ne, dole in kai shi haka, sai ka ɗan zo gehe, sai ka yi ne daban, shi daban, ne daban. Matsalar domiri ce. Ya ce in mutum zai rubuta ni ne, zai rubuta naye, don da ya yi haka kuma wallahi mala haka za ka gani har wayanda kake gani suna ƙoƙarin raddi da rubutu. Wallahi mala abin in kana karantawa sai ya baka dariya, ya baka dariya. To amma ba komai, ya za a yi? Idan mutum zai rubuta mu ne, sai rubuta mun, munne haɗe, mun kace ba mu ne ba, ko kuma mu ne. Ya ce wallahi bai iyawa. Sai ni ta mamaki, sai da baya sai na gane akwai wani Malam Ibrahim a Zawiya ana Argungu, Hausa yake karantarwa, ya taɓa shugabanta ƙungiyar Izala ta Argungu. Kun ji na ce zawiya, gidansu akwai zawiya, amma shi Ahlus Sunna ne. Ya ce, Malam Saminaka, wallahi ɓannar da ake yi ga rubutun Hausa ta yi yawa. Na ce, ta Larabci abba ka sani ba? Ya ce eh. Ran nan sai ya tara wasu headmasters da an ka yi da bayan da an ka wajabta ma ba za a ba su albashi ba, sai sun je sun yi mi, sai sun yi NCE. An tara ajin nan kusan mutum 100 da kusan 50 da wani abu. Da ya zo ran nan sai ya ce, zo in nuna ma matsalar da nan. Ya ce kowa ya rubuto min wasiƙa inda duk yake son ta kai ya rubuta, shine test. An ka tara su ko kowa ya yagi paper ya gaya ma. An ka rubuta, ko da ya yi gyara babu mutum 20 cikin zuwan da sun ka iya. In ka duba wa da kasan Bello Turji ya yi birgima ga jikin mutum kwanaki ba a kawo kuɗi ba. Duk wasiƙar gaba ɗai ko ina jan biro ne. Wallahi duk ya bi ta ko ina jini ne, ja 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 ja. Ya ce, to malam, kaga abin da ya sa Najeriya arewa ba a iya karatu, saboda ba mu da malamai, yanzu Hausa ce. Na ce su rubuto, ka gani? Saboda na zarge shi akan yana kada wasu, don ana kawo min ƙararsu a ce ai kaji kaji malam wani. To ni ko da na shiga makarantar, gaskiya ina da'awa, sai na shiga COE, sai zan malaman suna kimanta ni gwargwado. To ganin ina tare da su, wasu sun ka samu matsala sai su rinka ce min gashi gashi sun yi rubutu kuma sun faɗi an kashe su, wane ya ne musu kaza. Akwai lokacin da ma wani baban mata abokina ne, in ya gane ni duk sai jikin shi ya mutu, yana ganin yana jin kunyata. Toron nan shi kuma Malam Ibrahim din tare muke da shi, amini na ne, abokin Mu'amala ta ne. Kun san aboki kala-kala ne. Akwai abokinka wanda kuke tsararraki, akwai abokin mu'amala kamar wanga da zai shigo. Kaga abokina ne, amma ka san tsakanina da shi akwai tazara ko? Eh? Ba abokina ba ne. Kaga abokina ne, amma tsakanina da shi me? Akwai tazara. To irin wannan abokin ne. Surukin nawa wanda baban mata abokina ne. Shi Malam Ibrahim ya ba su wani aiki. Da ya ba su aikin sai ya zan shi yana da matsaloli. Don haka shi Malam Ibrahim ina faɗa mai, kana zahi ga mutane, kana zahi ga mutane. Ya ce in malam ba haka al'amarin da yake ba, kaza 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 kaza. Ai za ka zo wurin malam, tunda dai in Allah ya yarda za ka zo ka yi lakcarin wata rana, bari ɗaya ka gani. Sai ga wannan surukin namu, ni na shiga masallaci zan hito, shi kuma Malam Ibrahim zai shiga. Shi kuma wannan surukin namu ya zo ya ɗance, akramaka Allahu, game da assignment ɗin nan, kaji kaji kaji. Yana matsuwa, ita je ka bani wuri, je ka bani wuri, sakarkaru kawai, kaza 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 kaza, menene menene. Sai gani ya sun kuyar da kai, gani ana mai faɗa ana sai da sai na koma ciki, sai da mun kaɗan yi nisa haka muna ta labari bayan an ƙara sallah. Ce Malam Ibrahim, sai kun rage zafi kuna wa dattijai. Ce in malam, ai ni ba ka je ina yin irin haka nan. Nace a wannan da ka daka matsawa yanzu ya tashi faɗuwa, ai suruki na ne. Sai ya ce subhanallahi, inna lillahi. Ka ce, nace ka ce ba ku yi. To wani lokaci takaici ne ka sa wallahi malami bai san lokacin da abin zai gobce mai ya saki ba. Don haka ni nasiha ce nake yi ma kaina da yan uwa, mu tashi tsaye. Wannan ba mugun kiɗi ba ne, amma dai kiɗi ne mai wuya. Shi Gamba sai ya ce nashi mugun kiɗi ne, ko shi da kai ne bai bari ne. To ni ma wannan magana da nake, ni ma ina kuskure, amma dai ina fatar Allah subhanahu wata'ala ya yaye wannan matsala. Zan yawaita bayani ne sosai saboda a gane giɓin da ke ciki. Wallahi rubuce-rubuce da dama in ka ce za ka bi su, to za a samu matsala. Ga huɗubobi na ana ta saki, musamman in an ce ma lokacin tafsiri ya yi, musamman waɗanda ke bin sharhi ba tare da suna da kayan aiki ba, sai ka yi ta mamaki. In kana saurare wallahi sai ranka ya ɓaci. Wata fassara in ka ji an wa aya ita sai hankalinka ya tashi. Ba nasi al-ma'thur na fassarar da aka ɗauko, kuma ba kayan aiki su fanu da za su taimaka ma wajen samun kai fassara mai ma'ana mai inti ko da lugha ne. Ana samun irin wannan. Kuma ya za mu yi mu shawo kan wayannan matsalolin? Sai a hankali. Ka saurari hudubobi. Kuma girman ka ya yawa, wanda duk an ka ba jagoranci aka ce shi awwa ne na malamai ko na ƙungiya ko na me, bai yadda ya yi karatu ya shiga cikin shugabanni, sai dai yara, sai dai yara. Shi shugaba ne kawai, ina za a je mitin, ina za a je kaza, nan ne kawai jawabin da za su yi shi ne. A je a yi ta ƙarhin hali ba tare da an ɗauka an gyara ba. Sannan a je a yi wa'azi a ce wa mutane su yi karatu, kuma ba a yi ba. Don haka sai a yi haƙuri a tashi tsaye domin gyara. Wallahi muna da giɓoɓi. Ɗaukar cewa da ake yi ɗin nan daidai ne, to matsala ne. Ni kan ina son in dai har ka san baka samu alaƙa ta ƙwarai ko da ta mace, ka san alaƙa ta mace ba ta da ƙarfi ga larabci, to don Allah ka bari da larabci, ka yi da Hausa tunda ana iya gane. In ba haka ba sai ɓannan ka tafi gyaran ka yawa, ka je ka kwaɓa ka kwafsa. Allah ya sa mu gane, Allah ya taimake mu. To domiri munfasili ba ya faɗawa gidan jarra. Min khasa'is damir munfasil annahu la yaqa'u fi mahalli jarri.